Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da saurare. Mun zo za mu ci gaba daga inda muka tsaya malam. Shi Amr bin Luhai al-Khuzai ya tono waɗannan gumakan Annabi Nuhu ya kawo wa Larabawa.
Gaskiya ne.
A nan muka dakata, na katse ka na kawo magana da nake ganin za ta.
Eh, ai malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina roƙonka duk sanda aka zo kan irin wannan gaban a dinga yi.
Na'am.
Hakan yana da kyau, Allah ya saka da alkhairi. To wannan dai mutum daga cikin munanan abin da ya yi shine ya fara shigo da biɗa a cikin addini. Malam Zaharuddin, idan Allah ya halasta abu, to haramun ne, fita daga milla ne, fito na fito ne da Ubangiji ka zo ka haramta abin da Allah ya halasta. Haka zalika idan Allah ya haramta abu, fito na fito ne, jayayya ne da Allah ka zo ka halatta. Dan Allah yana cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. To kaga Allah ta'ala ya ce koko suna da wayansu abokan tarayya ne ga Allah wanda ke halasta masu abin da Allah ya haramta a cikin addini. To wannan mutumin daga cikin abin da ya kawo wa Larabawa na biɗa shine dabbobi da Larabawa ke kiwo. Ka san Larabawa suna kiwon raƙuma.
Suna kiwon raƙuma.
Da wayansu dabbobi. To sai ya kawo biɗa cewa in kana da taguwa sai ta haifa 'ya'ya biyar duka maza. To in ta haifa na shida sai zama mace ce. To haramun ne mata su ci wannan naman. Haramun ne a ci wannan naman, sai dai a bar wannan raƙuman haka, a bar ma gumaka, ba za a hauta ba, ba za a ci naman ba, ba za a sha nononta ba, ba za a yi wani amfani ba, wannan taguwan ta gunki ce. Ba za a yi wannan ba.
Bidi'o'i.
Bidi'o'i iri-iri, sai a tsaga kunnuwan raƙumin, ai wane ne, ai wane ya shigo da wannan bahira da sa'iba da wasilatin da hamin, duka dai wannan abubuwan da Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. Allah da kai ke ƙarya kawai sun yi kirkira suke jingina wa Allah. Saboda haka yanzu Malam Zahraddeen, naman akuya menene a musulunci?
Halal.
To wanda zai ce cin naman akuya haramun ne, wannan ya bar musulunci, ya kafirta. Haqqut tahlil wa tahrim lillah.
Lillah.
Allah kaɗai ne yake halasta ko ya haramta abu.
Tabbas.
Har kawai ya ƙirƙiro musu da wannan bidiyon, sai ga mutum yana da dabbobi ko raƙuma, sai ba zai hau wannan ba, ba zai sha nonon wannan ba, ba zai kaza, in wannan ne aka wannan maza kaɗai za su ci, mata ba za su ci ba, in wannan kaza, duk ya shigo musu da wannan bidiyoyi. Ya canza musu addini kuma ya haɗa su da bidiyoyi a cikin rayuwa gaba ɗaya, ya takura rayuwarsu. Su kuma duka suna ganin ai mutumin kirki ne, babban mutum ne, ai waliyi ne, ai kaza ne, ai kaza ne, suka yadda da shi, suka bi shi, ya kai su ga halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min na ga Amru ɗan Luhai a wutan jahannama, a cikin wutan jahannama yana jan hanjin cikinsa a cikin wutan jahannama. Manzo Allah ya ce dalili kuma shine mutum na farko da ya fara sanya bautan gumaka. Ya canza addinin Annabi Ismail da Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ya shigo da bidiyoyi na bahira da sa'iba da wasilatin da hamin da duka wannan abubuwan, shi ya shigo wa mutane. Wannan shi ne dalili. Malamai suka ce yana jan hanjin cikinsa a wuta. ‘Yan wuta kaga dai tsinannu ne ‘yan wuta. Amma saboda bala'i na wari da cutuwa da suke yi, suna tsine mai, suna toshe hancinansu saboda yadda suka ga yana cikin wani irin bala'i na wannan jan hanjin shi da yake ci, ƙazantan da ke fitowa da wari da ke fitowa daga wannan hanjin nashi. Ana mai irin wannan mummunan azaban a wutan jahannama. Saboda tsinanne ne, shi ya canza addini.
Shi kanshi ya zama azaba masu mu.
Ya zama azaba ga 'yan wuta. Allah ka kare mu, ka raba mu da irin wannan mummunan ake.
Wato kuma kaga malam, yadda kai magana kuma shi Amr bin Lu'ay al-Khuzai ya ƙirƙiro biɗa. So da yawa mutane ba su la'akari da yadda biɗa take kai mutane ga kafirci.
Gaskiya ne.
Saboda da yawa in aka kai wani tsani har shirka akan kai. Ban mantawa lokacin da muka yi da muke jami'a. Akwai course da muka yi musamman wanda ake nuna mana tsani da ake hawa har a kai ga irin waɗannan abubuwan na shirka a addini. Ko.
Kuma da farko za a fara maka da shigo-shigo ba zurfi ne.
To Malam Zahraddeen, ina bin ka bashi.
Na'am.
In Allah ya kai mu shiri mai zuwa, za ka fara da mana shimfiɗa akan wannan abu.
A taƙaice zan yi.
A taƙaice, babu ko sai mu ɗaura daga kan wannan gaba.
Na'am.
Kuma na san za ka ce lokaci ya yi.
Tabbas, ai yanzu hakan na har na fara ƙashin alamar lokacin. Na'am. Kuma Allah ya sa mun kawo kan gaba. Masu kallo da saurare, ai haƙuri.
Na'am.
Za mu dakata a nan. Idan Allah ya dawo da mu shiri na gaba, sai mu ɗaura daga nan in Allah ya kai mu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
صار فقري ضمن فقري واضطراري.